'Yan uwana al'umman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Wannan saƙo ne daga zukatanmu a madadin sauran 'yan uwa da kuma ɗaliban ilimi da masu da'awa daga nan birnin Bauchi, tare da ɗan uwana Sheikh Abu Abdulrahman Ahmad Tijani Yusuf Guruntum. Wannan saƙo ne na jajantawa da nuna alhini da tausayawa ga 'yan uwanmu musulmi al'ummar ƙasar mu shaƙiƙa ta Nijar. Manufar wannan saƙo shine mu nuna muna tare da ku, muna yi muku addu'a ko muna ƙaunar ku, ya ku 'yan uwanmu al'ummar jamhuriyar Nijar. Ku yi haƙuri, ya ku 'yan uwanmu al'ummar jamhuriyar Nijar, dukkan abin da ya shafe ku ya shafe mu, dukkan abin da ya shafe mu ya shafe ku. Muna ƙara yi muku addu'a.
Muna roƙon Allah ya zaunar da Nijar lafiya da sauran ƙasashen mu baki ɗaya. Allah ya saukar da aminci, Allah ya tabbatar da alkhairansa a cikin wannan ƙasa mai albarka. Alaƙar mu da Nijar alaƙa ce kamar ta ƙasa ɗaya. Duk wanda ya ɗauka akwai wani abu da zai faɗa wa Nijar bai shafi Najeriya ba, to bai san Nijar ba, bai kuma san Najeriya ba. Alaƙoƙi masu ƙarfi suna tsakanin mu. Akwai alaƙa na makwabtaka. Wato, Doctor, idan aka ce za a kai hari a ƙasar Nijar, ba bambanci a ce za a kawo hari a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ga wanda ya sani. Kamar mutum ne ya kunna wuta ya tashi a gidan makwabcinsa. Ko wutan nan bai tsallaka ya shiga gidan ba, wajen kashe wutan gidan makwabcin dole abin sai ya shafi gidanka. Ba wata fitina ba a taɓa yi ba da ta tashi a nan ƙasan wadda ba ta shafi Nijar ba. Duk kuma abin da zai shafi Nijar sai ya faɗo Najeriya. Mun shiga Nijar lokacin da aka yi rigingimin Boko Haram. Kaga wato tsangaya tsangaya, ma'ana wuraren gudun hijira na mutanenmu da suka fantsama zuwa can. Kai ka ɗauka abun a can ya faru, tare da cewa a nan ya faru. Saboda haka duk abun da za a ce yaƙi ne a Nijar, wallahi ba abin da zai kuɓutar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, daga wannan yaƙi. Abu na biyu shine alaƙa ta auratayya ta yi ƙarfi a tsakaninmu da mutanen Nijar. Sun auri 'yan Najeriya, 'yan Najeriya sun yi aure daga Nijar. Alaƙa ta addini, alaƙa ta al'ada, na tattalin arziki, ni ba ni ji idan na shiga Nijar kamar na shiga wata ƙasa ce ta daban. Domin irin rayuwar da muke yi a nan ita ce a can ake yin ta. So duk abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya, duk abin da ya shafi Najeriya ya shafi Nijar. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu, ya ba mu zaman lafiya a tsakanin al'ummunmu, ya daidaita al'amuranmu na siyasa da shugabanci, ya kuma kawar mana da barna ta shaiɗan da shaiɗanu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.